بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ni'imarsa, baiwarsa da gamankatar ɗinsa ya sake nuna mana wannan lokaci. Muka saba zama don tunatar da kawunanmu a cikin wannan masallaci na Sultan Bello da ke garin Kaduna. To da farko, kafin mu samu shiga cikin littafin da muka saba karantawa, ina yi mana ta'aziyoyi daban-daban. Ta'aziyya ta farko, satin da ya wuce akwai bawan Allah da ke zaune nan da aka ce mu sa shi cikin addu'a, ba shi da lafiya. Na samu labari Allah ya karɓi kwanan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Allah ya kai haske makwancinsa. Bayan wannan, ina amfani da wannan dama kuma don yin ta'aziyya ga iyalai, ‘ya'ya da ‘yan uwa da sauran al'ummar musulmi na Janar Rabi'u Rabe, Abubakar Rabe, wanda Allah mai girma ɗaukaka ya karɓi kwanan shi a hannun ‘yan ta'adda. Wannan bawan Allah ya gamu da ajalinsa sakamakon matsala ta rashin tsaro da muke fama da ita. Mutum ne wanda yake ya samu shaida ƙwarai da ibada. Azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi. Mutumin kirki ne ta fuskar mu'amala ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma kurakuransa. Matarsa da take hannun 'yan ta'adda har yanzu, muna roƙon Allah ya sanya mata mafita. Allah ya dawo da ita cikin iyalanta. Allah ya ba ta haƙurin jure wannan rashi da har Allah ya karɓi kwananta ba za ta manta wannan bala'i ba. To rashin matsalar tsaron nan, ina mafita? A cikin 'yan satuttukan nan guda uku, sati 2 zuwa 3 da suka gabata, duk mutumin da ke ƙasar nan babu wanda hankalin shi bai tashi ba na irin bala'in da muke gani a social media game da abin da ya shafi harkar tsaro. Kuma abin baƙin ciki, 'yan uwanmu ne, al'ummanmu ne ake yi ma wannan cin zarafi da cin mutunci. Shekaru da dama mun sha jin a zo gari a kori mutane, a kashe na kashewa, a kama na kamawa, ka ji ana gari kaza ba sauran kowa sai kufai, gari kaza ma sun tashi, 'yan ta'adda sun farma gari kaza ya ƙare. Wannan muna jin shi da dama. Ana cikin wannan muka dawo muna jin a shiga masallaci a harbe mutane har lahira a sallar asuba da azumi. Ba irin cin mutuncin da ba a yi ma al'ummarmu ba a garuruwan Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da sauran wurare na cin zarafi da cin mutuncin kisa. Banda masu tare hanya su sace, a kwashe mutane. Wannan in kunne na da sabo da bala'i, kunnuwanmu sun saba da jin wannan. Amma sabon bala'in da muka gani a baya-bayan nan ya canza sabon fasali. 'Yan ta'addan sun ƙara tsaurara matsayinsu ta fuskar nuna ma duniya rashin imani da tausayi a cikin harkokinsu. Muna gani aka ɗaɗɗaure wasu da hannuwansu ta baya, aka haƙa rami, aka zo bakin ramin aka jera su, aka kifa su rubda ciki, sannan aka tallabo kan, aka sa wuƙa aka rinƙa yanke maƙogwaron a lokaci guda, su biyar, kowa da mai yanka shi.
Aka suka yanka su har lahira, suka jefa su a waɗannan ramuka, kuma suka yi bidiyo suka tura mana duniya, kowa ta gani, kowa ya ga irin wannan ta'addanci. Ana nan suka sake ɗaukar wani sabon faifai suka turo, an kama mutane ‘yan uwanmu, an ɗaure mutum ido, an ɗaure mishi hannuwa, an ɗaure mai ƙafafuwa, an cire mai riga, sannan aka sa galan 25 lita aka sa shi a wuta ya dahu, ya kama da wuta yana narkewa, aka zo kan gadon baya da jikin mutum ana ɗiga mai wannan robar da zafi da wuta jiki tana liƙewa jikin shi, yana ihu yana mutsu-mutsu, ba a ban mai hannun da zai sosa ba, hannu da zai sosa ba a bari ba, an ɗaure. Ido da zai ga ta ina ake ɗiga mai ya ƙoƙarin ƙwatar kansa, duka an ɗaure. Haka ake ɗiga musu, ana bidiyo ana nuna ma duniya irin cin zarafin da ake ma al'umma. Wannan bai isa ba, suka sake kama wasu mata don su yi musu fyaɗe, wacce ta ƙi yarda haka aka sagale ta a bishiya, aka yi mata tsirara, aka sa wuta ana gasa al'aurarta. A Najeriya ake wannan, a arewa, a cikin al'umma musulmi, wanda 95% kafin zuwan ta'addancin nan mun ittifaƙin al'umma da ke wannan yankin musulmi ne. Aka sake ɗaukar bidiyo ana nunawa, ga mace musulma an kama ta a daji a cikin kara ana mata fyaɗe. In wannan ya gama ya koma yana dariya yana ɗaukar bidiyo, in shi ma ya gama wani ya zo ya sake afka mata. Tana yi haƙuri in gyara, yana falla mata mari, yana cin zarafinta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ɗan musulmi ai mai wannan abin ga matarsa ko ƴarsa, billahi allazi gara gaba ɗaya duk a mutu. Inda muna da sauran imani da kishi, gara mutuwa da wannan daga wannan bala'i. Mun mance me ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Yahude ne ya zo kasuwa, wata matan musulma ta zo kasuwar su ta Yahudawa tana sayayya. Wannan mutumin ba Yahude ya zagaya ya je kama haɓar zaninta ya ɗaure, tana miƙewa sai ta yi tsirara, aka ga sharaɓata, sharaɓa daga gwiwa zuwa ƙasa. Ya ɗagu sai gashi aka gan shi. Sai wannan mata ta ɗaga hannu ta kururuwa, ta ce ya ci mutuncinta, yau ya ɗaga mata tufafi an ga ƙwaburinta a waje. Sanadiyar wannan, wani mutum musulmi mai kishi yana da ko tsalle dibi bai hudan ya ɗauke mai kai, ya kashe shi har lahira. Da ya ɗaga ma matan musulma bai fasanta ba, amma musulma ce da hijabi aka yi ma wannan cin zarafi, yana yunƙurowa da kishi da ƙarfin imani, nan take kashe wannan bai da sai da aka yi ma Yahudawa kaca kaca aka kore su. Sai al'umma musulmi da ke da sarakuna da gwamnoni da malama da al'umma, sai dai bidiyon ya zama abin yaɗawa, amma wani ƙwaƙƙwaran hoɓɓasa da za a ce yau gashi an ɗauka na mataki, to muna jira har yanzu dai tukunna. Wace irin al'umma ce? Yaushe musulmi suka lalace haka? So irin waɗannan miyagun ta'addanci ƙara nunnunkuwa suke. A cikin 'yan satuttukan nan aka tafi jihar Oyo aka sace yara, a daidai lokacin da kuma a jihar Borno an sace waɗansu yaran, a Askira Uba an sace su a lokaci guda. Duk da mun ga wariyar bambanci da matakin da gwamnati ta ɗauka da jami'an da ta tura don lallashi da irin yadda ake yayata abin a duniya, amma ba ka jin ana yayata na waɗancan yaran. Makarantu nawa aka sace, Yara nawa aka ɗauka? Ba mu ga irin waɗannan jami'an da matakan a yankinmu na arewa ba, saboda ba jinin 'yan lele ake taɓawa ba, yanzu ne aka taɓa mutane, da duk dabbobi ake taɓawa. Wannan fa shine halin da muka tsinci kanmu a ciki yanzu a arewacin Najeriya. Garin da ake kiran sallah sau biyar a wuni. Garin da ke da tarihi na musulunci fiye da shekara 1000. Garin da yankin da ake tsammanin kashi mutum sama da miliyan 60 ko gani. Alwahan, kamar da manzo Allah ya ce satata da'a alaikum al'umma min kulli ufkin kada'iyal akalatu ala qas'atiha. Za a kewaye ku ta ko'ina, ta kowace fuska, ya zama ko aka tasa gaba ake son a ga bayan ku, kamar yadda masu jin yunwa ke kewaye taskar abinci. Sahabbai suka yi mamaki, dan su sun san aya suka rayu. Ce ma'aikin Allah, a wannan lokacin a wa min qillatin ya Rasulullah, saboda musulmi 'yan kaɗan ne, ba su da yawa, yasa za a rinka musu cin wannan zarafi da mutunci, suna zaune suna kallo? Manzo Allah ya ce a suna da yawa, sun ma fi ku yawa yanzu, sai dai yawan su kamar taron yashi ne wanda yake ba siminti a cikin shi. Duk sanda yara ƙanana suka hau kan sai ya baje. Yace to haka yawan ku ya zama. Sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah, me ya jawo musu wannan kaskanci da wulakanci? Ga su da yawa, ga su da duk abin da ya kamata a ce sun mallaka dan zaman al'umma, amma ake musu wannan cin zarafi. Ba sallam yake cewa asabahumul wahan, rauni ne ya kama su. Me raunin? Manzo Allah sallam yake cewa hubbud dunya wa karahiyatul maut. Tsananin kwaɗayin san duniya, kowa so yake rayu, kuma jifa in ta wuce kanshi ta faɗa kan kowa, shi ba ruwan shi. Sannan kuma da tsananin san duniya, da tsananin san duniya, a ware kuɗi, a kashe kuɗi, a ce wannan za a tsare al'umma, amma saboda waɗannan mutanen su samu kuɗi, da 'yan cikinsu, da 'yan cikinmu, da mutanenmu, saboda son duniya, son kuɗi, za a haɗa mutanen nan namu masu sallah su muke safarar makaman. Mata, ko kwanan nan an kama mace 'yar shekara 25 ta ɗebo harsashi daga jihar Nasarawa, aka kama ta a Kano, za ta kai Zamfara. Da bakinta take faɗa. Musulma ce, mai magana da harshe irin namu, da ita ake kashe al'ummata. Me dalili? Tana cewa rayuwarta ta canza don ta samu kuɗi. A wannan safarar ya zuwa yanzu tana lissafin ta samu miliyan 5. Hubbud duniya, san duniya ta yadda duk wanda za a kashe a kashe. Haka manyan, haka 'yan siyasa, haka wasu sarakuna, haka ake hada kai da su ana cin zarafin al'ummarsu, amma su tun da akwai kuɗi ana samu komi daidai, shikenan ba ruwansu. Allah ce wannan bala'i shi zai ja a ci mana wannan mutuncin, a kashe mu kamar an kashe kiyashi. Shi muke kallo yanzu, shi muke kallo yanzu. Da wannan nake cewa idan har ya kasance a ƙasa irin Najeriya, jami'in tsaro ya ƙare rayuwarsa yana yi ma ƙasarsa bauta da hidima, ya riƙe makamai mabambanta juna, ya zo a matsayinsa na general har aka yi kidnapping ɗin shi, aka yi kwana 14 yana hannunsu, aka yi assembly ɗin shi a gaban 'yan ta'adda, yana da training, ya san harkar yaƙi, ya tafi ƙasashen waje, ya yi training iri-iri, an kashe kuɗi, an kai shi ƙasashen waje, ba irin makarantar da bai halarta ba, Ba dabarun yaƙi da bai sani ba. Amma sai ga waɗanda sunansu ba su iya rubutawa. Ballantana ka ce sun makaranta ko sun yi ta harka ta sanin harkar tsaro. Sai gashi sun kama shi, an yi assembling shi da matarsa ba yadda zai. Wannan in ka samu mutum mai wato abin nan ɗin zuciya, wannan wulaƙancin kadai ya isa ya sa zuciyar mutum ta yi hook. Ta yi hook kawai ta buga. Saboda abin da baka zaton zai iya faruwa ne sai gashi ana maka. Amma abin baƙin cikin shi ne kwana 14 hukumar tsaro ta farin kaya, hukumar tsaro ta sojoji, jami'an gwamnati, kwana 14 yana hannunsu. Wane ƙoƙari suke? Idan suna yi, wane mataki suka ɗauka? Ko da sun ɗauki matakin, ko da sun yi wani yunƙuri na kuɓutar da wannan bawan Allah, za mu iya cewa tsakani da Allah wannan yunƙuri nasu da ƙoƙari nasu bai taka kara ya karya ba. Kuma na banza ne, bai kai inda ya kamata ya kai ba. Don mun san ƙwarewarsu ta wuce haka. Mun san fasaharsu ta wuce haka. Mun san technology da suke ake rayuwa a ciki ta wuce a kwana 14. Da duk matakan da muke da shi da mahaukatan kuɗin tsaro da ake zubawa ana kashewa, a ce har yau ci gaban mu bai kai a iya kuɓutar da wannan bawan Allah cikin awa 24 ba. Shin kun manta yaƙi ake tsakanin Iran da Amerika? Soja ya faɗa cikin duwatsu, Amerika ta taso ta zo cikin duwatsun ta ceci sojanta. Matuƙin jirgi ne kawai. Janar aka kama. Ina duk irin waɗannan technology ɗin nan? Ina kayan aikin? Ina jami'an tsaron ciki? To abin da ya sanya na kawo wannan magana shi ne, ni da ba jami'in tsaro ba, ban sanya harkar tsaro take ba, amma yau da gobe da labaran da muke ji da abubuwan da ke faruwa a waɗansu wurare ya sa mun fahimci cewa akwai wani makirci ne da kutun gwila a cikin harkar soja da cikin harkokin tsaron Najeriya. Saboda in ƙarfin arziki ne da ƙwarewa da training, ba za ka taɓa haɗa sojan Najeriya da sojan Nijar ba. Amma a bidiyo wani ɗan ta'adda ya fito ya yi maganganu, ya faɗa ya ce to matsala ta faru a ƙasar Mali, yanzu saura ƙasar Nijar, shugaban ƙasar Nijar shi ma ya saurare su. Yana yin wannan maganan kafin awa 24 an ga bayan shi, sai ga gawar shi ana nunawa. Cikin kwana 2 an bi bidiyon, an bi ɗan ta'addan, an san inda yake, har an kashe shi, an ga bayansa. Waɗannan da suka yi wannan aikin sun fi jami'an tsaron Najeriya intelligence ne? Jami'an tsaron ƙasar Chadi da aka yi ma sojojinsu kwanton ɓauna da suka yunƙura, duk duniya ta ga irin abin da ya faru. Ba da wannan ba, sai da suka tarkata 'yan ta'addan, suka kace-kace da su, 'yan ta'addan dole cikin Najeriya suka dawo. Har cikin Najeriya sai da suka shigo suna farauta 'yan ta'addan da suka kashe musu sojoji. Ko ina namu? Duk sun fi mu iyawa ne? Ko sun fi mu kuɗi ko wadata ko kayan aiki ko na'urorin ko intelligence ɗin, sun fi mu ne? To wani sabotaging ake mana a Najeriya da irin wannan bala'in yake faruwa muna ganin shi a haka? To kuma inda za ku gane cewa da gangan ne ba a son a yi abin, kila akwai wani makirci a ƙarƙashin ƙasa ko akwai wata manufa ta ƙasar waje da ake so a cimmawa. Mun fahimta da za a yi sakaci da wani abin sai a bashi ya lalace don wata manufa daban. Abin da yasa zan ce mana wannan shine, tsakaninku da Allah, idan da Janar Rabe da ya tafi dajin nan ya zauna da waɗannan 'yan ta'adda sati 2, tsakaninku da girman Allah, inda juyin mulkin shugaban ƙasa suke kitsawa, Zai yi ba a gane su ba, zai yi ba a tono su ba, zai yi ba a ɗauki mataki kansu ba. Ok, in juyin mulki ne, an san duk irin aikin da za a yi a kama duk wanda za a kama. Amma idan rayukan mu ne da aka Allah ya danka muku amana a hannu, su wannan ba a san yadda za a yi ba. Ina fata mun fahimta. Fira fa wani je ya biya gidan wani, suka yi buɗe baki, aka yi fira, kalma ɗaya faɗa. Yanzu sunan shi yana cikin 'yan juyin mulki. An yi recording, an komi, an tattara da information. Amma akan 'yan ta'addan arewacin Najeriya, cikin dazukan Najeriya suke, wanda dajin da ke cikin Najeriya ɗin nan bai kai ɗaya cikin uku na dazukan Nijar ba, da faɗin ƙasar Nijar ko ta Chad. Amma waɗannan dazukan a nan 'yan ta'addan nan suke rayuwa, suna da komi na rayuwarsu a wurin, suna samun kowane irin labari. Yanzu wannan bayanin da nake yi, daga can wani dajin wani na can yana kallo, yana gani da wanshi. Amma a ce wai ba wata dabara, an rasa yadda za a yi da su. Bayan wannan kuma suna aiki da wayoyin sadarwa, saboda suna da jahilcin menene ma wayoyin sadarwa. Amma tun da akwai wata manufa, an ƙyale suna cin karensu ba babbaka, don haka suna amfani da su da layukan waya da asusun banki da kuɗaɗe da komi, suna rayuwa irin yadda muke rayuwa. Amma har yau an kasa tracing a sanya za a yi da su. Wanda yanzu da wayar ka za ta ɓace, sai ka ɗauki wayar, sai ka ɗauki wasu lambobi, sai ka je ka kwalin, ka je ka ba jami'an tsaro, za a yi tracking ɗin wayar, ko a GPS ne ko menene, za a bi ta. Idan aka bi ta, ana bi, ana bi, har sai an je inda wayar take a kama. Amma duk ɗan ta'addan nan da wayoyi hannunsu, amma an kasa sanin yadda za a je inda suke a kama. Ai maganin matsalar hankali zai ɗauka. To ku jami'an tsaronmu masu kishi, bindigar da Sir Ahmadu Bello ya siyo, sai a miƙa muku a ce ku tunkari su. Shekarar ta 60 bindigar, amma kuma ita za a baka ya ce ka je ka tunkari wanda yake amfani da bindiga wacce ke sarrafa kanta. Kai ka san an tura ka ne kawai a gabayanka, so ba yadda za a ka saki jiki kai aiki. To wannan yasa muke fahimtar cewa akwai wani makirci da ake kitsa mana a ƙasar nan. Kuma kun lura da matsalar tsaron nan ta yi sauƙi daga radda Amerika ta waiwayo ta ce za ta kawo hari, daga ran nan aka canza sabon salon harkar tsaro a ƙasar nan. Kenan ashe wani language ne da yaƙi da 'yan Boko Haram zuwa bandits ɗin nan, janar kusan guda takwas duk an salwantar da rayuwarsu. Duk an salwantar da rayuwarsu. To in har waɗanda suke cikin irin wannan harka suka kai wannan matsayi ba su tsira ba a Najeriya. Manzanmu ya karantar da mu, in muka yi riko da shi mu samu mafita, idan muka yi watsi da shi haka za mu ci gaba da ganin ƙasƙanci da wulaƙanci. Allah shi kiyaye. Me mafitar? Abu na farko, ya zama wajibi al'umma mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine maganin mafita akan duk wani kunci da muke ciki na rayuwa. Ya ayyuhal ladina attaqwa. Mafificin guzuri shine tsoron Allah. So lokacin da ka zama kana tare da Allah, kana kula da al'amuran ibada, kana taka tsantsan, to ka cancanci taimakon Allah a kowane hali ka tsinci kanka. Sannan ko mutuwa ta riske ka, za ka je ma Allah ne a baƙon girma. Ba nan imtisalu awamirillah wa ijtinabu nawahi. Yi ƙoƙari duk umarnin da Allah ya baka kai ƙoƙarin kwatantawa, duk kuma inda Allah ya hana kar a je na sabo kar a ganka. In kai haka ka zama mai takawa, daga nan kuma ka zama waliyin Allah. Ala innal wannan mafita ta farko ke. Mafita ta biyu, kila in na jawo mana ayar ko hadisin a ɗauka can zamanin sahabbai ne su ne. A bari in buga mana misali da abin da ya faru Ko shawarar da ɗaya daga cikin shugabanni a ƙasar nan ya bayar, wallahi ita ce babban mafita gare mu. Kowa ya ji bayanin kuri. Ka tashi ka kare kanka gwargwadon damar da Allah ya baka, gwargwadon iya huruminka, amma ka zauna kamar kajin biki, wallahi wannan ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ne. An so ko mutuwar za ka yi ka turza, ka dage a ce ka yi wani ƙoƙari, ka je ma Allah muqbil, kana fuskanta ka kare addininka da mutuncinka da mutuncin iyalinka, ba ka je. Shawarar da ya ba da kenan. Da haka da wannan muke ba duk garuruwa da al'umma da wannan abin ya shafa, kuma danginku da ke can garin, ku gaya musu su tashi tsaye su zama maza. Rai gare su ‘yan ta'addan, mu ma rai gare mu. Me bambancin su da mu? Sun riƙo makami. In ya riƙe makami ana sulhu da shi, ana ba shi kuɗi, kai dan me ba za ka riƙe ba ka kare kanka, kare addininka? Akwai hanyoyi na doka da za a iya bi a samu ga yankunan da abin ya shafa su yi ƙoƙari su killace kansu. Bari ba mu misali na wani abin da ya faru. Ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna ta kira da'awa a jihar Katsina a 2004. Sai muka tafi wa'azi a jihar Katsina. Da kwamitin da'awa ana rarraba malamai ne local government by local government, gari gari. Za mu je mu kwana 2 ana karantar da mutane addini. Da ni da Dr. Shu'aibu Salihu Zaria, sai aka tura mu wata ƙaramar hukuma, ba zan faɗi ƙaramar hukumar ba, amma a jihar Katsina. Muka je aka raba mu masallatan Juma'a, muka yi wa'azi, muka yi huɗuba. Bayan mun gama sallar Juma'a, muka haɗu a babban masallacin garin, sai shugabannin Izala da shugabannin ƙungiya duk suka zo, muka gaggaisa da su. To a tsari, idan mun gama wannan, za mu jira kuma bayan sallar la'asar ko bayan magariba su sanya mana wa'azi wanda za a gabatar da dare, sannan kuma kashe gari mu yi wa'azin mata, sannan sai mu wuce wajen wa'azin ƙasa. To muna gama da sallar juma'an nan sai suka zo suka roƙe mu, suka ce to gaskiyar magana mu wannan ƙaramar hukuma muna da matsalar tsaro. Allah ku sulala ku bar garin nan. Wa'azi mun yafe, ba mu buƙata. Wallahi haka nan muka kama hanya muka ƙarasa cikin Katsina. Muna isa jihar Katsina, mun isa wajen ƙarfe 6. Sheikh Malam Yakubu Musa, Sheikh Abdul Basir, ya aka yi mace? To ga abin da mutanen suka ce. Da haka muna gamawa muka kamo hanya. Sai suka ce to dama akwai wata ƙaramar hukuma kuma, ita ma ba zan ambace ta ba saboda dalilan tsaro. Sai aka ce ita kuma wannan ƙaramar hukuma an tura wasu malamai daga jihar Kebbi, su Sheikh Usaini Gira Argungu, su je garin su yi wa'azi irin wanda mu aka tura mu can mu yi. To su kuma motar su ta lalace, ba su ƙaraso ba. Da haka garin ana can an gama shiri ba malaman. Da haka Malam kuma Musa ya ce ina ba ku umarni, ko zama ban ce ku yi ba, ku wuce can. Take na juya, ko zama ban yi ba, muka juya, na juya mota muka kama hanya muka tafi can. Muna isa garin muka je muka yi sallar magariba, aka yi isha'i. Suka ce to tunda suka ji muna kan hanya, to sun mai da wa'azin zuwa bayan sallar isha'i. An ba da sanarwa cewa bayan sallar isha'i za a gabatar da wa'azi. Bayan isha'i muka fito za mu zo wajen wa'azi. Gari cikin kwanciyar hankali, kowa a natse, yara na ta wasansu, masu yan saide-saide na yi, mai shayi ya kasa, mai kowa da ta harkokinsa. Kai ba za ka ce wannan garin a cikin jihar Katsina yake ba. A labaran da ake na matsalar tsaro, kai ba ka ce da daddare wannan garin a cikin Katsina yake ba. Abin sai ba mu mamaki. Muka je aka yi wa'azi har ƙarfe 10, har 11. Muka fito gari lafiya lau, mutane da ta harkokinsu. Muka je masauki. Da gari ya waye, sun kawo mana abin kari kafin a je wajen wa'azin mata. Sai nake musu tambaya, na ce to amma ni garin nan naku ya bani mamaki.
Local government kaza da muka je, kwata-kwata tsakaninku da ita kilomita nawa ne? Ba yawa. Amma kun ji abin da muka samu a garin, suka ce ba za su ma iya riƙe mu mu kai yamma ba. Ta yiwu zuwa wannan lokacin an ji labarin shigowar mu. Amma ku sai muka ga gaba ɗaya kamar ba a wannan jihar kuke ba, kuna cikin sukuni da kwanciyar hankalinku. Sai suka yi dariya, suka ce gaskiya ne malam, wannan abin da ka gani ba haka kawai ba ne. Suka ce a cikin garin nan namu muna da manyan mutane, wasu manyan 'yan kasuwa ne masu kuɗi suna jihar Kano, wasu manyan jami'an tsaro ne, wasu masu wasu madafan iko ne. Da suka ji abin da ke faruwa a Katsina, sai suka zo suka yi mitin na 'yan asalin wannan garin. Suka ce shin haka za mu zauna mahaifarmu, inda matanmu suka taso, 'ya'yanmu suka taso, iyayenmu da kakanninmu suna garin, a zo ana aiko wasiƙa za mu zo gari kaza, ku tattalan mana miliyan kaza ko mu tayar da ku, haka za mu zura mu garin mu ido? To me amfanin dukiyarmu? Me amfanin matsayin da Allah ya bamu? Suka ce to wallahi ba za mu ga wannan wulaƙancin ba. Da haka me ya kamata mu yi? Aka ce to masu kuɗi ku fidda kuɗi, waɗanda suka san harkar tsaro ku gaya mana wani mataki za mu bi a doka mu samu makamin kare kanmu, mu kuma ko nawa za a kashe za mu kashe. Suka ittifaki aka samar da wannan, sannan aka samu matasa zarata mutum 30 aka ba su training, aka ce to ku rinka zama cikin shirin kota kwana. Mashigun garin, hanyoyin da za a shigo garin, wuri kaza suwane suwane ku ne mashiga wannan garin, ku ne masu kula da wannan mashiga gari kaza, suwane suwane, mashiga kaza suwane suwane. 24 hours waɗanda aka ba aikin kula da wannan mashigin, babu time inda ba wani mutum a wurin, ko dai yana ɗan aikin shi ko yana ƴar sana'a, yana lura da suwa ke shigowa suwa ke fita. Duk inda suka ga bakon ido ya shigo, nan da nan zai daga waya ya bada, mun ga wata bakuwar fuska ko ta zo leƙen asiri ne, sai a sa mata ido. Suna nan suna monitoring garinsu, babu wanda ya sani. Ana cikin haka kawai sai ga wasiƙa, 'yan ta'adda sun aiko su ba su su tattalan musu miliyan kaza su aika musu, in ba haka ba za su tada wannan garin, bayan sun tada garuruwan da ke makwataka da su. Kuma suka ce to ba za su ba da kokobo ba, suna jira ran da za a zo. Ɗan ta'adda ya kai fagen da ya ce zai zo ya aiko da wasiƙa ya faɗi time kuma ya zo ɗin, kuma ya gama ta'addanci kuma ya fita lahiya. Ya awa duk yana operation, wanda in daga Lagos za a taso jirgi ya zo ba zai kai awa 2 ba, daga ko'ina za a iya kawo ɗauki, amma za su yi awa 2 suna operation ko 3 su tafi lafiya lau, ba wanda ya ɗaga musu kara. Suka ko radda suka ce za su zo ɗin, suka ko kamo hanya a mashina kusan 200, suka yi goyon uku uku don bindigu, suka sheko suka shigo wannan garin. Suna shigowa, mutanen nan suka yi kwanton ɓauna a mashigogin hanyoyin garin, sai da suka shigo tsaka sannan suka buɗe musu wuta, sai dai su ji harbi ta can, sai dai su ji an tasa su ta can, ga masu amfani da kibau suna yi kankace me wannan, sun rikita su, sun ruɗa waɗannan 'yan ta'adda, sai gashi suna neman maguda ta ko ta ina. Duk suka tarwatse, sai da aka kashe mutum 52 a cikinsu, cikin 'yan ta'adda. Su kuma aka kashe musu mutum huɗu, suka sha da kyar suka tafi. Tun daga wannan ranar ba ɗan kan uban da ya ƙara kawo ma wannan garin hari. Don girman Allah, sauran garuruwa ba su da manyan mutanen da ya kamata su yi musu tunani? Haka za mu zauna? Don haka kowane gari ku tashi ku yi abin da kuke iyawa. Me matsalar a kashe ka? In an kashe ka fa anta shahid. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid.
Wanda duk aka kashe yana tsaron dukiyarsa, ko yana tsaron garinsu, ko yana tsaron iyalinsa, ko mutuncinsa, wallahi ya yi shahada. Me matsayin mai shahada? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Kar ku yi tsammanin wanda aka kashe su ta fuskar shahada, kar ku yi tsammanin matattu ne. Allah ce a'a, suna wajen Allah ana ciyar da su. Sun je a matsayin baƙin girma, shine shahidi wanda zai je ma Allah a matsayin mai daraja da ƙima. Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalashi. Wa yastabshiruna lilladhina lam yalhaqu bihim, suna albishir ga waɗanda ba su zo sun riske shi ba, cewa kar ku ji tsoro, kar ku yi baƙin ciki, kuma ku tsaya tsayin daka ku mutu akan irin abin da muka mutu akan shi. Falala ce ba yar kankanuwa ba. A mu sai a dinga firgita mu, ana ba mu tsoro da ɗan ta'adda, ana yaɗa mana a social media maganganun 'yan ta'adda. Ko cikin satin nan na ji maganar ɗan ta'adda yana cewa wallahi yanzu suka fara ta'addanci, yanzu suka duka. Kuma yana rantsewa da Allah, idan ya kidnapping ya kama mutum 10, to kuɗin mutum uku zai karɓa, amma wallahi bakwai ɗinsa ya kashe su. To yana irin wannan alwashin, ko kuma sai ku zauna a garuruwanku ba wani mataki, shi kenan mutum ɗaya yana magana zai kama 10 ya kashe bakwai ya anshi kuɗin uku, su kuma 10 suna nan ana musu yankan kajin biki. Ba haka ya kamata mai imani ya kasance ba. Ka zama allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Mu zama irin mutanen da za a ce ga fa abin da ke faruwa, to kar mu razana, mu tsayu, mu dogara ga Allah. Kai da kake da albishir in an kashe ka aljanna zaka je, shi da baya da irin wannan albishir din, shi haka kawai baka taka mai ba, baka baran mai ba, ya zo ya kashe kai, ƙwace matarka. Kai an kai bagen a wasu garuruwan, kawai dan ta'adda zai aiko gidan su wani akwai budurwa yan mata guda kaza, yana son aiko mai da su daji. Uban shi zai goya sa mashin ya kai su, a gama fasadi, a gama zina da su, ya ɗauko su ya dawo da su. Wannan wulaƙanci ne wannan, wannan cin zarafi ne wannan. Yaushe musulmi ya lalace koma ya zama haka? Allah ka shirya da mu. Sabila haka babban mafita shine al'umma na garuruwan da wannan abin ke faruwa, don girman Allah ku koma taskar Alƙur'ani, ku yi tattalin imani, ku tsayu, ku kare kawunan ku da gwargwadon damar da Allah ya ba ku. Kuma wallahi duk garin da suka ɗan tarza sai sun ga Allah ya kawo musu ɗauki. Dan abin ba na makami ba ne kadai, ba na yawa ba ne. Inda na makami da yawa ne, da mutanen da ke Badar ba su ci nasara ba. An fi su yawa, an fi su makami. Amma me ya faru? Da yake suna tare da Allah, sun tsayu akan manufa. Kun ga taimakon da Allah ya ba su. Yasa da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsassu su. Sai gashi sun dawo da falala daga wurin Allah da ni'ima, ba a wani cuta da ta shafe su. Sannan abu mafi kyan shine wattaba'u Ridwan Allah, sun bi umarnin da Allah ya ba su, sun nemi yarda Allah. Sai ka yan uwa musulmi, lalle wannan jan hankali ne, bai kamata al'umma musulmi ta zama haka ba. Abu na gaba, mu riko da addu'o'i. Ita ma babban mafita ce ko babban makami. Bai yiwa a ce mun daina tafiye-tafiye, mun daina yawace-yawace neman abincinmu. A'a, ka tafi neman abincinka, ka yi tafiye-tafiyenka, ka dogara ga Allah. Rayuwa tana hannun waye? Tana hannun Allah ne kawai. Amma kai riko da asbab. In aka ce hanya kaza ba a bi, to.
To kai riko da asbab, kakka bi hanya kaza ta fi zama lafiya, to je ka bi wannan hanyar. Ba wai raunin imani ba ne wannan. Ɗauki mataki iri kaza ka ɗauka, kauce ma wannan nan kuma shine matsala. Kamar yadda wani ɗan uwa, ƙanin shi soja ne, ke ba mu labari akan wannan matsalar ta Janar Rabe. Ya aka yi, ya sojoji ke kallon abin, ya aka yi wannan al'amari ya faru? Sai yake gaya mishi, ya ce mishi a mahanga irin ta soja, shi marigayen ya tafka musu kuskure ne, ya yi musu kuskure, laifin shi suke gani. Me yasa ya ce idan mutum ya kai janar is entitled da ya rubuta ma kowane command a cikin Najeriya, duk Najeriya, in dai ka kai janar kana da damar ka rubuta ma wannan command ɗin cewa tafiya ta kama ka, za ka je wuri kaza, kana buƙatar cover, za a baka Hilux ɗaya ko biyu, ɗaya gaba ɗaya baya, ta kai ka inda za ka kai hudodinka, ta dawo da kai. Yanda ka sadaukar da rayuwarka haka kai janar a cikin harkar soja, kana da wannan damar. To dan me ya san da wannan damar, shi kuma zai tashi tsinke rage shi kawai ya tafiyarsa? Kaga ƙara kwana. Mun fahimta? So kai da baka da wannan entitled din, baka sani ba da sauƙi, amma shi da ya sani, kaga bai kamata ba. To amma baka iya canza ma kanka kaddara idan Allah ya rubuta. Mun fahimta? So sabili haka kai riko da asbab, sababi. In kai riko da su, sannan ka nemi taimakon Allah. To bayan riko da asbab, sannan kuma kai riko da waɗansu addu'o'i. Ga su guda uku zan baka. Duk inda ake shiga a Najeriya ka je, wallahi idan ka dogara ga Allah, to ina tabbatar maka da cewa za ka je lafiya ka dawo lafiya. Kuma duk abin da ya same ka akan hanyar nan, to ka sani wata kaddara ce daga wajen Ubangiji, kuma daraja za ta ƙara maka. Kuma ko baka mutu a nan ba, dama in kwanan ka ya kare, a duk inda kake za ka mutu. Sai ka mutuwa wani wa'adi ne Allah ya sanya, amma dai bai kamata ka bari ba kai riko da duk wani sababi ba ka mutu a kaskanci, a wulaƙanci. Ina fata mun fahimta. Sabila haka, na farko shine wanda muka ji yanzu, wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil kariya ce, tsari ne daga Allah ga dukkan wani ɗan ta'adda da yake shirin yi maka ta'addanci. Idan kuka bi tarihin wannan kalma ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, wanda duk suka ambace ta a cikin haɗari, babu wanda Allah bai sanya wa mafita ba. Na farkon su Annabi Ibrahim, shi aka shirya za a yi wa ta'addanci, za a ƙona, amma ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nan take Allah ya mawutar wahayi, ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya kuɓutar da shi. To shin annabi kaɗai ta shafa? A'a, ba shi kaɗai ta shafa ba, har bayan Allah mumine ma ta shafe su, saboda an samu Abu Muslimul Haulani a zamanin Annabi sallam. Abu Muslimul Haulani ya bayyana, aka samu wani wanda yake ikirari shi annabi ne, Al-Aswadul Unsi, a garin Yaman. Shi kuma Abu Muslimul Haulani a nan garin Yaman din yake, amma bai taɓa zuwa Madina ya samu ganin Annabi sallam, amma ya musulunta, mutum ne mai imani. Wannan annabin ƙarya ya rinka rindantar da mutane a garin Yaman, wanda Allah ya yi Manzo sallam ya shiri zai yaƙe shi, amma bai samu yaƙe shi ba, Allah ya karɓi kwanansa. Da haka shi wannan mutumi sai ya ƙi imani da annabin ƙarya, sai annabin ƙarya ya kama shi, ya sa a hura wuta ya ƙona shi. Ana hura wuta za a ƙona shi, sai ya tuna wannan kalma, ya ambaci hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aka banka mai wuta, aka ɗora shi cikin wuta, ya miƙe a cikinta yana nafila.
Ga wuta na ci, shi kuma yana duban garwashi ƙato yana ɗora goshin shi akai. Da ya fito, annabin ƙarya ya firgita da shi. Ya ce, to gaskiya ba na iyawa, abin da nake roƙonka ka bar garin. Kai in ce zan kashe ka, ka ƙi kasuwa. Sabila haka sai ya kore daga Yaman, sai ya zo garin Madina. Yana zuwa Madina ya shiga masallaci, sai na Umar ya gan shi. Yana ganinsa sai ya gan shi alamar baƙo ne. Sai da ya gama sallah sai ya same shi. Suka gaisa da shi, ce na ga alamar kai baƙo ne matafiyi. Ce ƙwarai, daga ina kake? Ce daga Yaman. Ce masha Allah, dama muna son mu ji labarin wani wanda annabin ƙarya ya ƙona shi ki ƙonuwa. Sai ce ƙwarai, zaka Abdullah. Abdullahi ne Abu Muslim al-Khawlani. Shine abin ya faru da shi. Yace to ya aka yi? Ce ƙwarai kuwa, ya ƙona shi ya ƙi ƙonuwa. Ya hasbunallahu, ya ci gaba da nafilfili a cikin wuta. Ha, sai na Umar yana tambaye shi, yana bashi amsa akan wani ne ba shi ba. Ya riƙe shi, ce kai na shattutka Allah alasta anta, kai ina haɗa ka da Allah, ba kai ba ne? Sai murmushi ya ce ni ne, tunda ka haɗa ni da Allah. Ya rungume shi, ya fashe da kuka, ya tafi da shi wajen sayyidina Abubakar. Ya ce gashi shine wanda annabin ƙarya ya ƙona ya ƙi ƙonuwa. Take sayyidina Abubakar ya tashi ya rungume shi, ya fashe da kuka, ya ce na gode ma Allah da ya nuna min wani mai karama irin ta Annabi Ibrahim a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ba sai annabi ba. Za ka tsinci kanka cikin bala'i ko tsoron wani abu, ya zanto kai riko da wannan kalmar, face Allah ya sanya maka aminci. Allah sallam haka ya faɗa, amanu li kulli khaif. Kalmar aminci ce ga duk mai tsoron wani abu. Ita Annabi sallam suka faɗa shi da sahabbai a yaƙin Badar. Hasan al-Basri, wannan Yusuf Sakafi yasa aka kamo shi, aka aika aka kirawo shi. Sadda aka aika aka kirawo shi, ya kira mai yanka mutane zai yanka shi, saboda irin ta'addancin da wannan shugaba ya yi. Ya kirawo shi, yana zuwa da ɗan saƙon ya je ce ka zo, da ya kamo hanya ya taho, sai ya taho yana karanta wasu lafuza, yana ta maganganu da bakinsa. Yana zuwa kawai sai ga me sunan shi ne cikakke? Eh? Shi shugaban Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi. Kawai yana zuwa da ya kalli Hassan al-Basri, kawai sai ya miƙe ya sako daga kan kujerar shi ta sarauta, sai ya tunkare shi, marhaban bi waliyillah, marhaba da waliyin Allah. Ya karɓe shi hannu biyu, ya zo da shi, ya zaunar da shi kusa da shi. Ina ka tafi tsawon lokaci, ba ma ganin ka, ba ka zuwa inda muke, kaza kaza, na ji daɗin ganin ka, ku kawo dinarai da dirhamai a bashi. Aka bashi kyaututtuka, yasa aka raka shi gida. Sai da aka koma gidan, sai shi wanda ya je ya kira shi da ya raka shi gida sai ce ina haɗa ka da girman Allah, ka gaya min me ka karanta ko me ka rinka faɗa wanda na ga abin da ya faru da kai ya faru. Wanda ya shirin ya tozarta ka har ya kira mai yanka a yanka ka, kuma ya ƙarshe ya bujire ya ruɗe da ganinka, ya girmama ka har ya maka kyauta, ya kasa yin komai na abin da ya shiri na ta'addanci a kanka. Sai ce na taho ne ina karanta wasu lafuza, ina cewa ya waliya ni'imati wa ya mu'nisa wahshati, ij'al ma akhafuhu wa ahdaruhu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Yace ina ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, sannan na ce ya Allah wanda shine waliyin ni'imata, ya mai ɗebe kewata, ya malazi inda kurbati, ya wanda nake jingina sadda bakin ciki ya dame ni, ka sanya min wannan abin da nake tsoro, ij'al ma akhafuhu wa azaruhu, ka sanya abin da nake tsoro nake firgici a kansa zai iya faruwa, ka canza shi ka mayar min da shi bardan wa salaman, mai sanyi da aminci gare ni, kama ja'alta nar, kamar yadda ka sanya wuta bardan wa salaman ala Ibrahim, ta zama aminci da sanyi ga Annabi Ibrahim da ya dogara gare ka, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace kalmar da na faɗa kenan, sai kuma ta juya. Mun fahimta?
Na ɗaya kenan. Abu na biyu, mai riko da ayoyin farko na Suratu Yasin. Duk sanda zaka fita tafiya, zaka shiga mota, karanta su. Radda kafiran Maka suka yi shirin yi wa manzon Allah ta'addanci, zai yi hijira, me ya karanta? Su ya karanta. So tun da garinmu da 'yan ta'adda akan hanya, dan me ba za ka karanta ba? Ya karanta: waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Allah sai ya sanya maka katanga ƙarfe ta bayanka, ta gabanka, ta gefenka, ya makantar da su, ba za su iya ganin ka ba. Kuma wallahi wani ya faɗa, yana karantawa yana zaune gaban mota, ‘yan ta'adda suka zo suka fito da kowa a motar, aka turo wani ya leka cikin motar ya ce ba kowa, gashi zaune, ma wallahi ‘yan ta'adda ba su gan shi ba. Ba wanda ya gan shi har aka gama operation ya tafiya shi. Sabila haka mu riko da addu'o'i, ga sunan maluma suna ta karantarwa, suna ta badawa. So wannan zai taimaka ya ƙarfafa zuciyarmu, ya ƙarfafa imaninmu. Allah ya gafarta mana. Ya haƙuri na ja muku lokaci da yawa, matsalar ce tana da sosa zuciya ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ya sanya mana mafita. Waɗanda suka gabace mu suka tsinci kansu cikin wannan hali har Allah ya karɓi kwanansu, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Har ɗaya daga cikin shugabanninmu na Izala a jihar Kebbi shi ma ya mutu a hannun 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske makwancinsa, Allah ya tsare mu a duk inda muke, Allah ya sanya mana mafita, Allah ya kawo mana mafita a wannan ƙasa tamu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا الكريم، الحمد لله.